Amina. Ai ba zama zaki ba. Tashi ɗauko min abinci na in ci. An wahalar da ni kawai har ƙarshen layin nan naje. Duk wanda ya kira ni ban gan shi ba. Kuma na riƙa kiran wayarsa ba ta shiga.
Wani abinci kuma?
A'a kin gari Allah. Ba abinci na ce ki ɗauko ba dama in ci. Ai ni a gida zan ci abinci na. Kuma wannan abin ya kira ni a waya na tashi na fita. To tun da na dawo kawai ba ni ci kayana ni in yi gaba.
Kai dai ka fiye tsokala wallahi. Abinci ka zo ka fita da shi fa gabaki ɗaya ka ce in tattara maka abincin da zaka tafi da shi. Na tattaro gaba ɗaya na ba ka tafi da shi.
Amina, me yake damun ki ne? Cewa fa ne ki fito min da abinci na na ci. Kuma a gaban ki aka kira ni a waya, ba cewa ni zan fita da shi ba. Aka kira ni a waya kuma na fita, ni ban ga mai kira ni a wayan nan ba. Kuma yanzu na da na ce a kama abinci na in ci, ni ina zan da shi ba inda zan tafi da abinci ni.
Gaskiya ka fiye son wasa wallahi. Ka fita da abincin man na baka ka fita da su. Ba dai ka kawai mutane sun cinye ba za ka zo kuma ce min abinci.
Haba dan Allah Amina. Haba dan Allah kike haka ne?
To wallahi ka zo ka anshi abincin ka fita da shi. A'a. To ko Aminu ne ya zo?
Yanzu Amina, a ce ba kya bambance tsakanin Aliyu da Aminu tsakani da Allah. Ina zaune da ke ai ya kamata ko ya ki fahimci wani abu dangane da ni. Kuma in ma kamar mu ɗaya da shi, ai kayan da zai saka ya zo da su ba lallai su ne a jiki ba, su na saka a jikina na fita da su ba.
Ayya ba laifi na ba ne wallahi ba na iya bambance ku. Ku dinga yin da zan dinga bambance ku man to.
Amma in ma zai zo da irin kayana kin san shi ba hula yake saka ba. Da hula ya zo a kansa?
A'a kan shi ba hula.
Ya kamata ki tunanin haka, ni ba zuwa ne na damba ba. Bare ki ce na cire hula ta na wurgar na je na dawo.
Kai haƙuri don Allah, in dai abinci ne ba zai haɗa faɗa ba wallahi yanzu zan tashi in girka ma ko me kake so? Me kake so in dafa ma?
Gaskiya yana bani matsala tsakani da Allah, ya wahalar da ni a waje. Ina tafiya mutane su ringa tare ni suna cin mutunci na su ce an musu ba daidai ba. In ta wayar musu da kai ba sa gane, kuma abinci na ma a gida ba zai ƙyale ba, in zai tattara abincin duka kin bashi ya waje da su. Daga fita ta har an tattare abinci an juye an yi gaba da shi.
Kayan da ka fita da shi ya zo a jikinsa wallahi shi yasa ban gane ba. Yi haƙuri man ka ɓata rai ko kyau ba ka yi. Yi haƙuri ka saki ranka.
A dafan Amina da mai da yaji.
To shikenan ko kai fa?
Ranki daɗe, Suwai ba.
Gani ya aka yi?
Lafiya lau. A ɗan man sallama mana ɗan abin nan ko ba haka ba.
Sallama, to na yi a zuciyata ko dole sai na fito fili na ma.
A'a wai ai cewa aka yi a bayyana ta dan a samu ke ma a baki amsa ko ba haka ba.
Me ya kawo ka?
Yawa me ya kani? Gurin ki na zo mana. Suwai ba. Ai da ke ganin kin san nan na zo ai.
To gani ka ganni, sai me? Ka ganka he ka ce na Allah. To ni ba yi nake ba.
Ba kya yi? To ni da ba ɗan siyasa ba dan an ce da za a ce da shi ba a yi ji haushi?
To kai ko siyasar za a yi a rasa wanda za a zaɓa sai kai?
Gaki?
Allah dai ya sauƙe wallahi in za a zaɓa a zaɓi na kirki ma a ɗora shi akan mulki.
Ai ko dai ke ce ta farko da zaki fara dangwala mun. Ai na san da a ce zan fito ba dan tana ma ni ba abin da ya dan da siyasa ba yi zan yi ba.
Kullum gilin gilin kana na yaka ce keken da ya faci.
To ai ni dole ki ganin na vibration da na ganki ne nake firgita nake zama a haka.
Zo ka kama hanyar ka tafiyar ka.
So ba daga zuwan ki ba dan samu an yi hira na dan ji daɗi ba kuma kawai shikenan sai in tafi.
Wani hira za a yi da kai?
Ni gaskiya ban gaji da ganin ki ba.
Ni ba zan hira da kai ba wannan ma daga bacci nake ko mata zan yi in ci gaba da bacci na taso na akai yanzu kuma ban da lokacin ka.
Kare mi haka. Haba Suwai ba. Ni ki daina ni dan kin gani ne haka kake mamaki. Ni fa da na ganki sai in ji ina ta vibration na ma haka nake. Ke din ce ba wani abu ba. Ai ba fa abin da yake bata min lokaci ki bata min rai.
Ban da lokacin.
Ai dan ce I love you ɗin nan ki ce you love me ai zan ji daɗi ni ma.
Sai kai in baka gaji da gani ba kai ta tsayuwa a nan gurin sai an jima.
Suwai haba Suwai Suwai.
Gidan namu za ka shigo?
A ba shi ba zan buɗe ina da gana. Suwai ba.
Abin da yake ina nan yadda kyawawan nan suke wahala sai in wasa da wannan dama. Muna haɗe. Suwai ba, suwai suwai, suwai be, suwai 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 be. Yare yare yanayin kina zama shauki ga mai gida. Yana zaɓe.
Gaskiya dai kai kwana biyun nan rigima ka ta cika yawa. Yanzu dudu kwana nawa kenan da yi ma askin nan?
To ba kaina ba ne, ni dai kai in na zama za ka mun
Ko dai wata sabuwar bazawara ka samu ne?
Kaina ne fa, ni dai kai ka sa ni kai ma abin da za ka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ba kana da inji ba kunna abu ka zo ka yi min.
To injin ma yaya aka cika? Yanzu a marar nan fa ta yanzu gaba ɗaya ba na samun cikakken yi wa mutum ɗaya aski da wutan nefa. Wannan wani irin musifa ce ne?
Gaskiya, gaskiya muna fama da matsalar shugabanci. Ka rasa me ake so a yi mana ne dan Allah. Komai ba a samu. Ni dai je ka tashi injin ya zan yi. Allah ya kyauta.
Injin ma dai bari in jarraba dai in gani ko zai tashi.
Sai dai ka abu da yawan ba. Wato yaron nan ko sai ne masa rashin. Duk wani abu da nake so na yi gaba ɗaya ya hana min shi. Ya hana nan sake. Komai ne sai ya ruguza min shi tsakani da Allah.
Kuma dawa kuma yi? Ka kuma ƙara haɗa ni faɗa da mijin nawa?
Ban gane me kike nufi ba.
Kamar ya baka gane ba. Oke, yanzu ma na girka mishi abincin ya ce zai zo ansa shine ka zo ka ansa kenan ka tafi da shi. Na gane ka ai.
Wato na lura dai kawai dai abin nan naki dai kawai kina sane kike min shi.
To ai shi yana sa hula.
To ya kyau. Yanzu kina so ki ce da ni biki wani abincin ba kenan? Biki wani abincin ba? A'a, wannan kawai dai kina sane dai ba to dai ba zan dai ci abinci ba kenan yau a gidan nan kwata-kwata kike nufi ko? Na gode. Bari in tafi. Ko kin yi abincin da ran na da gidan nan kar ki ce min ci ba zan ci ba.
Yi haƙuri tsaya.
Ina in miki me?
To ai ba laifi na ba ne, laifin ku ne, ba na gane ku ba cewa kai zaka je ka yi aski ba.
Ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin zuciyata. Raina ɓace ki.
Yi haƙuri in dai abinci ne, ka shigo ka ci abincin.
Ni ba zan iya tsaya cin abinci ba yanzu. In kin san kin gama kawai ɗauko ki bani zan tafi da shi in na je gurin aiki na na ci a can kawai.
To bari in ɗauko maka.
Koma kawai. Yi sauri.
Gashi.
Akwai ba dai matsala ya nuna sosai ko?
Ba komai.
To.
Bari in ɗauko maka ruwa.
A ƙyale ruwan nan.
Za ka je ka ci abinci ba ruwa ne?
Bashi ruwa ga shi nan a ko'ina a gari shikenan kawai sai na da sai gobe sai na da. Sai an jima.
Wallahi na yaba ta hankalin Ali. Shi sa na bashi auren ƴata.
Gaskiya ne baba. Ali yana da hankali kuma ya san abin da yake yi. Don wasu lokutan idan muka zauna muna hira da shi, musamman muka taɓo maganar harkar mulki da siyasa, yakan nuna min irin damuwarsa da yanda ake gudanar da mulki a wannan lokaci, da irin yanda 'yan siyasa suke yin abubuwan da suka ga dama. Har muke magana cewar gaskiya ya kamata a ce mutanen kirki suna shiga cikin harkar siyasa, ba mu bar su su dinga cin karensu ba babbaka ba. To don haka shi yasa kawai wani lokacin muke jin ba daɗi.
Ka gani? Me zai hana ba za ka ba shawara ba? Ya tsaya neman wani abu.
Gaskiya ne.
Kuma fa baba na tabbatar Ali yana da ƙoƙari a yanda yake nuna hakan, insha Allahu ina ganin zai.
Ƙwarai kuwa.
Ina ganin baba ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan hanzarta saboda na san yanzu gida ya tafi. Zan je na same shi tunda na ji labarin cewar an kusa rufe sai da fom.
Shi ne daidai. Ba shi za na ba shi auren 'yar tawa ba?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa. To, abinci kuma a ɗaki? Ke zaki wuce ɗakin girki. Ba fa unguwa za mu ba. Ni da za a ɗauko abinci kuma sai in ganki kin taho a haka da mayafi.
Gaskiya abin da kake min ni ya ishe ni. Ta za ka shigo min cikin gida babu sallama? Wannan baya daga tsarin musulunci. Ba fa kai kake aure na ba, wannan abin ya ishe ni.
Wai ke Amina me yake damun ki ne ne? Yanzu ma baki gane ni ba?
Ni ban gane ka ba.
Aliyu ne ba. Wai ke da ya za ki ringa gane ni ne? Ta ya za ki bambance tsakanin ni da ɗan uwana? Na kasa gano wannan lamarin. Wai bayan fitata ya sake zuwa ne? Me kuma ya kashi?
Abinci ya ce in bashi.
Wai maye ne shi? Ya cinye wancan kin kuma bashi kenan?
To ai ba laifina ba ne. Ta yadda nake gane shi, shi baya zuwa da hula, kuma da ya zo min ɗazu da hula ya zo a kan shi fa.
Wai ke yanzu hula za ta zama hujja dan Allah? To in da hula izo, da wannan hula ya zo a kansa? Wani irin da wannan? Cire hulan ne a kaina? Da ita fa na fita. Kai, la ilaha illallah. Ke ba kya bambance jan hula da baƙa da koriya da shuɗiya da yalwa? Duk hula hula ce kawai, da an saka hula shikenan an saka hula.
Don Allah ku yi abin da zan dinga bambance ku, wallahi ba laifina ba ne.
Saran na goshi sai ki gane ni. Wannan wani gaskiya na gaji da wannan abu kin ga. Zan yi maganin matsala ɗaya. Tunda dai matsalarsa yanzu da abinci yake fakewa. Gidana ma ni da yake shigowa abin ya fara isa ta, abin yayi yawa. Abin nasa ya wuce gona da iri. Da haka a daina abinci da ni a gidan nan. Ki dafa abincin ki cike kaɗai. Tunda da yadda abincin yake fakewa ya zo daga yanzu kin ga duk wanda ya zo ya ce a bashi abinci kin san ba ni ba ne kenan.
Gaskiya ba zai yiwu ba, aka haka ne ba a min adalci ba.
To ya zan yi? Ai gwara in wa tufkar hanci. Yanzu fa neman sa nake na rasa. Tun ɗazu da safe da ya fita ban sake haɗuwa da shi ba.
To ka dinga kira na a waya. Ka gan ka kira ni a waya na san kai ne za ka zo.
Assalamu alaikum. Ai gate ɗin gidan ma a buɗe yake. Ok, to bari in zo, ina bari in ƙarasa. Ina zuwa. Bismillah. Alaikum assalam. Ai ba zan iya shiga ranar nan ba gaskiya, gwara shi mu shigo ciki.
Okay.
Ya akai? An injin ya tashi ne?
A ina, inji ai ba zai tashi ba. Kafureto ne ya lalace. Hasali ma dai ina jin gaskiya sai an sake sabo.
To.
Yawwa, babban abin da ya sa na biyo ka har gida. Mun yi magana da baba akan yanayin yanda ya kamata a ce gaskiya mun yanke shawarar cewar ka shiga harkar siyasa.
Gali, dan Allah ku bar magana nan. Mun fara yin magana ni da shi, ni gaskiya ba ni da ra'ayi.
Haba Aliyu, ta yaya za a yi wai mu zuba wa mutanen nan ido su dinga cin karensu ba babbaka suna yin abubuwan da suka ga dama? Alhali kuma ga ire-irenku kuna gefe ba kwa shiga cikin wannan hulɗar.
Shi fa jagoranci ana ba da shi ne ga wanda zai iya yin sa. Ni ba zan iya harkar shugabanci ba, ba na so, na fi so in kula da harkar sana'ata. Na kula da nauyin da yake kaina da Allah ya ɗora min, kan ɗora kaina wasu sabon abubuwa kuma da ba zan iya ba.
Ba haka ba ne ba. Ai ganin cancantarka da dacewarka da kyautata maka kyakkyawan zato shi yasa muka zaɓe ka.
Ni yanzu ba nan ne ke damuna ba. Ni abin da nake so da kai a gyara injin nan naka. Ko an kawo ta yanzu ina so ka aske min gemu na duka.
Ba shige mu kuma?
Eh, ina sane. Na fi so ne in bambanta da ni da ɗan uwana. Saboda ba a gane ni ba a gane shi. Na fi son kowa tafiyarsa a matsayinsa, gwara a wawashe min shi duka ni na huta.
Sai in an gani ne an san ni ne. Shi ya je na yi na yi da shi sai da na gaya masa gemu da kasin ba su dace da fuskarsa ba saboda na san halin dan uwana ya bashi wai duk sanda duk irin shiga da na ita zai dinga yi tsakani da Allah. Yanzu yau kayan da na saka irin sai zo saka. Shi yasa yake matsa min zai ta ce min duk kayan da Allah ne ya mana tare ya dinga bani misalai da wasu ƴan tagwayen da komai nasu iri ɗaya suke kaza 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 kaza. To ni yana fakewa da ni yana bani matsala. Shi yasa gwara in bambanta ko da a fuska ne.
A'a, haba Aliyu. Ai bai kamata a saboda kawai kana so ka tantance tsakanin kai da ɗan uwanka ba, ka bar sunna ba. Gemu ai sunna ce babba. Ka dai nemi wata hanya sassauƙa wacce za a dinga tantance ka tsakanin kai da ɗan uwanka. Ina ganin haka zai fi.
Shikenan, zan san yadda zan yi Allah ya
In ka gama abin da kake ka fito kawai mu haɗu a majalisa mu ci gaba da tattauna wannan magana. Gaskiya ne.
Ba ya matsala, za mu san yadda zan yi. Ko in gyara gyaran fuska.
Sai ka fito.
To shikenan. Godiya nake yi. Allah mai iko gani gasuwai ba ta
Anya kana da hankali?
Ras.
Wai kai wani irin nataccen mutum ne?
Da haka da haka tsoho ya ɗare kujera.
Ai ku duk mayan gwamna baya gwamna.
Haba.
Ƙwarai kuwa da gaske.
To ni dai ina sa rai insha Allah yanda na ɗana ɗin nan Allah ya dautar sai buri na ya cika. Dawowa ne saboda ɗazu na ga faɗa maka ba mu gaisa ba shine da mu gaisa da ke.
Wani gaisuwa? Duk wanda muka yi a nan?
To ai ni dai na ga zuwa ne ma ɗan sha soyayya kuma bismillahi soyayya ba a duka tafiya a haka. Haba soyayya ba.
Gaskiya ni ka takura wa rayuwata.
A'a yanzu ma kin ga unguwar da zaki zan raka ki mu tafi tare.
Ni? Ni za ka fita ka raka kwararo ka zubar min da mutunci?
To menene da mutum ya raka wata unguwa? Ai zamani ne.
Na fasa fitar ka je kai kaɗai.
Soyayya. Soyayya. Yau garau. Na ganki sau biyu. Anya ba zan dawo da daddare ba. Alhamdulillah ala zalika. Wurin tafi ka turo min kannaka zuwa an jima sai in sake dawo. Alhamdulillah.
Kaga kuwa yadda 'yan siyasa nan suke samun kuɗi, suna jin daɗinsu daga su sai 'ya'yansu. Ina ma in ce kai ma haka ne, wallahi maka duk sati.
Amina kenan. Ku ba kwa tuna komai. Ki yanzu a biya miki maka duk sati kuma ki je?
Eh.
Da kuɗin al'umma. Allah ya kiyaye. Ai Allah subhanahu wata'ala tsarkakakke ne kuma baya karɓar aiki sai mai tsarki. Kina tunanin a je a dumbuzo kuɗin al'umma na haramun a zo a biya wani maka ya je ko mutum ya je maka da kuɗin kuma ya ce wai ya je aikin lada? Ai wannan ba wannan magana. Allah ma ya kiyaye. Ai ni duk masoyina ba zai so na shiga cikin wannan musibar ba. Bala'in da ke kan shugaba. An ce ranar lahira za a zo da shugaba ne a ɗaɗɗaure. Adalcinsa shine zai kwance shi. Kina tsammanin cewa waɗannan shugabannin da muke kallo suna da abin da za a kwance ɗaurinsu da shi a ranar lahira? Inda muke zaune da ke yanzu gashi. Ba wuta. Ba fa biya ne ba ma yi ba. A kawo wutar ma. Ba a kawo ba. Ba a baka ruwa ba sai ka fita ka je ka nema. Kullum a cikin tarrabe. Babu tsayayyen tsaro. Wa zai baka tsaro? Sai shugabannin dai su ne suke da alhakin da za su kula da kai. Su sun ba kansu kariya. Amma kai ko oho. A haka ake tafiya kullum. Ba abin da ya dame su kuma ba za ka taɓa ganin alamar damuwa a fuskarsu ba. Kullum su a cikin walwala suke. Suna jin daɗi. Yaran mu tun daga matakin primary school zuwa har tertiary institutions duba halin da ake ciki. An dinga yajin aiki, ɗalibin da zai gama karatunsa a shekara 2 sai shekara 6 bai gama ba saboda ya je yajin aiki. Kuma ba abin da ya dame saboda su 'ya'yansu ba nan suke karatu ba. Waɗannan shugabanni ne, ai bai kamata zama jagorori ba. To ta yaya za ka so ka zama cikin waɗannan mutanen? In dai mutum yana so ya sadu da Allah lami lafiya. Ni ba na sha'awa. Ki daina ma wannan tunanin ya fita daga ranki. Ina fata Allah ya ɗauki raina ina cin halalina. Kada Allah ya kawo ranar da zan ci haram. Ko ƙwaya ɗaya. Kada Allah ya sa ni a wannan layin.
Gaskiya ne, ka sa jikina duka yayi sanyi. Ko maƙiyina ne ba zan so in gan shi a cikin wannan halin ba.
Balantana a ce mijina. Sa nake alfahari da kai da ka kasance mai tsoron Allah.
Wato dai fi kwanciyar hankali. Mun wadatu da yadda Allah ya yi mu. Allah ya tsare mana imanin mu.
Amin, sa nake alfahari.
Su kuma Allah ya shirye su.
Amin ya rabbi. Sa nake alfahari da kai.
Wannan fa shayin kin san fa ni ba riƙe ni zai ba. Tunda dai na haƙura zan ci abincin nan, je ki ki gani. In ya dahu a zubo min. Wannan dai na share fage ne kawai.
Ciwa kiwa.
Ai ko kowa ya gani ya san ina ci kuma ina ƙiba don cin yana da amfani. Ga nan dime mai da ni haihuwar kaka.
To shikenan, yanzu me za a dafa?
Ni fa ba zan ci taliyar 'yan yara ba. Ki min abinci sosai yawa. Mai miya.
To shikenan.
Ya masha Allah, alhamdulillah.
Wato abin da ya sa na ce ka zo nan, wata magana ce za mu yi da kai muhimmiya. Magana ce akan siyasa.
Siyasa kuma? Amma kai ka san sanin kanka ne gali ba ni da ra'ayin siyasa. Wannan dalili ya sa ma ni kwata-kwata ma katin zaɓe na ma ban ma san inda yake ba, balle da ake maganar sabunta rajista ko wani abu. Domin wannan sabga ce ta 'yan siyasa, ni gaskiya ba na ciki. Mutane ne suka zo suka tahallaka suka taru a guri guda, kuma suke handama da babakere. Babu tsoron Allah, babu wani abin da za su kalla na al'umma su tausaya wa al'umma. Su dai kawai kansu, daga su sai 'ya'yansu. Wannan dalili ya sa na ji ni ba na da ra'ayin wannan siyasa gaskiya.
To kuwa gaskiya, maganar gaskiya, in kana da ita ka karkaɗe ta, in ma kuma ba ka da ita wannan katin zaɓe, to ya kamata fa ka je ka sabunta shi, ko ba gaskiya ba ne, saboda gashi abin yanzu ya zo gida.
Kamar ya?
Yawwa. Ali Rabi'u Ali zai tsaya takara.
A'a, Ali Rabi'u Ali?
Ƙwarai kuwa.
Amma Ali Rabi'u Ali ina ga ai ba shi da ra'ayin harkar siyasa.
Wannan magana haka take, saboda baba ne ya same ni yake min magana cewar a wannan lokacin, a wannan area tamu babu wanda ya fi cancanta da mu tsaye da shi takara kamar Ali Rabi'u Ali. Kamar yanda muka san cewar ana zuwa a karɓo kuɗaɗenmu amma ba sa isowa gare mu. To muna fatan insha Allahu muna yi masa kyakkyawan zaton da in har ya kai ga gaci ya je majalisa insha Allahu zai karɓo haƙƙin mutane, saƙon mutane ya danƙa musu. Wanda abubuwan da muka rasa kenan.
Gaskiya da a ce zai yi, da mun fi kowa jin daɗi. Dan ba zan ce ma na fi kowa ba, mun fi kowa jin daɗi. Domin da za a samu jajirtaccen jagora wanda ya san me yake, wanda ya san haƙƙin al'umma. Da mutane da dama sun ji daɗi. Ta dalilinsa za ka ga an iya samun irinsa irinsa, daga haka wataran har a kawo sauyi. So wannan magana da ka zo min da ita, na ji daɗi kuma na goyi baya 100%. Domin haka zan je in sabunta katin zaɓe na domin marawa wannan tafiya ta Ali Rabi'u Ali baya. Muga ya tabbatar ga ya kai, muga ya kai gaci, an Allah ya cicciɓa shi tare da taimakon al'umma da taimakon Allah.
Insha Allah.
Ya samu ya kai gaci domin samun sauyi a harkar siyasar mu.
Insha Allah. Insha Allah.
So gaskiya na ji daɗin wannan magana kuma na goyi baya sosai.
Masha Allah.
Eh, Ubangiji Allah ya ba mu nasara.
Amin, amin. Amin, amin. Bari mu buɗe wannan ka ga
yanda ake aiki ko?
Hello? Aminu. Wannan abin da kake yayi yawa, gaskiya ya wuce gona da iri. Me kake nufi da hakan ne? Ya kamata ka zo mu zauna a san me dalilin ka da yasa kake min haka.
Ni waya ta ce ba caji ne, shi yasa ga ka kira na baka samu na.
Ni zuban man da mutunci kake yi. Shikenan saboda biyan buƙatar ka ne sai ka barar da mutunci na?
Abinci kawai, yanzu na karɓa abinci sai ya zama wani abin da za a yi magana a kansa. Haba da Allah Aliyu.
Kaga magana ba ta gaskiya, an ga na daina fakewa da inuwarka. Ina yin wani abu gaskiyar magana sai bai idan na samu aiki. Tunda ba sana'a gare ni ba. Kai sai ka ci wani faɗa kai ta faɗa, kai ba wani girma ta kai ba.
Ka daina haka ni fa.
To wani na hana ka aiki? Ya kake haka?
Ka dage ka neman min aiki yawwa. Ni ba zan yi wani aikin ƙarfi ba, magana ta gaskiya. Ba zai yiwu ba kawai shikenan na yi karatu kuma shikenan sai a ce kuma kawai ba zan nemi aikin da zan zauna in ci a huce ba. Na dinga wahala kenan.
Ka zo mu zauna na san menene matsalar mu da ni da kai. Tun safe nake kiran ka a waya na kasa samun ka sai yanzu.
Ka gani wayata yanzu ma za ta iya mutuwa ko da yaushe.
Ga abincin. Ba magana.
Wa alaikum salam.
Wannan kake gani ne haka gaba ki ɗaya?
Loko ki gani mana.
Subhanallah. Wannan ai posta ne na takara.
To wai wa ya sa su ne dan Allah?
To ba ka ce musu ba ka son abin nan ba?
Kin sani ai na gaya musu. Dan me za su yi min haka dan Allah dan Annabi? Ga mutane jibi sai comment suke yi. Ai sai su ɗauka da ra'ayina aka yi abin nan ko?
Kuma ka ga mutane suna son ka.
Gaskiya ba wanda zai ma wannan aiki sai Gali.
Gali kuma.
Eh, ai wannan dan uwan naki kin sani dama shi yake son abin nan.
To wai ba ka ce masa ba ka son wannan abun ba? Ka dai ta addu'a ko Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Kar ka sa kanka cikin damuwa, ka ji?
To, bari in kira shi.
Kawai ka yi ta addu'a Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Ajiye abincin nan. Ɗauko ɗaya.
A'a, honorable, honorable, sai kai honorable, Allah ya taya mu.
Kai, lalle wannan gayen ta nan ka bullo kuma? Bari ya kama da mutum, shi za ka ke taimakon wasu abubuwa ashe siyasa ka shiga. Ai wannan ni kawai gata. Ai ni ne ma honorable nan kawai. Ai, illallah. Ah, ai ka kama kafa wala. Wannan harkar ni zan yi ta. Ni zan sha harka. Wannan rabu.
Amma magana ta gaskiya, ni abin da aka min ba a min adalci ba. Gali bayan da ban yi da kai ba, ka zo har gida ka same ni akan maganan nan, nace da kai ba ni da ra'ayi. Kuma kawai sai in fara ganin hotuna na a kafafen sada zumunta, ana cewa na tsaya takara. Ai kaga sai mutane su ɗauka ma ni ne na tsaya da kaina.
Kai fa gashi da bakinka kake magana cewar na zo har gida na sanar da kai. Ba wai kawai abin ka gani a sama ba.
To amma ai ban ce na amince ba.
A'a, to dole sai ka amince. Mu fa wannan sabgar ganin cancanta muka yi. Muka zo kuma muka zo ma da tayin wannan abin. Kai wallahi mu idan ka ce ma ba za ka karɓi tayin nan ba, za mu iya kai ka ƙara.
Akan me? Ni da ra'ayina sai a min dole?
Ai wannan magana ce ta rainin hankali, haka 'yan siyasa suke, sai su turo mutane su ce wani ba tsaye su takara ba, wani mutum bai dai zai tsaya takara ba, wai za su kai shi ƙara. Ai ƙarya ake yi. Dole ne akan me? Abin da man ji da abin da yake gabana. Ni talaka ne, ina da nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora min. Akwai nauyin iyaye da na iyali da na maƙota da na 'yan uwa musulmi. A bar ni in ji da nauyin da yake kaina, ta yaya za a zo a ɗora min nauyin shugabancin mutane haka kur ina zaune ƙalau? A'a.
Kai fa da kanka kake magana cewar muna hira da kai, inda za ka shiga siyasa to da majalisa za ka shiga. Saboda wannan wakilci ne, ba wani shugabanci ne wanda za ka ɗauki nauyin al'umma da yawa ba. Kuma mun tabbatar muna da yaƙinin cewar za ka iya tashi a gaban kowa a majalisar nan ka kawo motion yadda ya kamata.
Ka gani? Abin da ya faɗa gaskiya ne. Kai ne wanda za ka iya tashi cikin dubban jama'a ka yi maganar abin da ta dace, ka faɗi halin da talakawa suke ciki, ka faɗi uzurrukansu, a kuma baka haƙƙinsu, ka kuma kawo shi ka damƙa shi a hannunsu.
Ƙwarai kuwa, ba irin su ɗan ba ƙara ba.
Abin da mu muka duba kenan, ko ba haka ba? Ka gani? Haka ya zama gaskiya kawai mu gaskiya ka karɓi tayin nan. Kuma wannan tayin namu yana da kyau a karɓa, ko ba haka ba?
A dai nazari. Alaikum salam. Ba komai. Mu ta addu'a insha Allah wannan abun za mu kai gaci. Ba mu.
Ka san dama mafi yawanci duk mutumin da aka tabbatar da cewa nagari ne ba ka karɓar abu da wuri.
A'a, ya aka yi?
Wa alaikum salam.
Wannan lulluɓi ce ka ce za mu fita unguwa?
Yau da duk abin da za ka yi, na riga na gane ka. Yawwa, na daɗe da gane mijina yanzu. Me kuma ya kawo ka?
Gaskiya ne, ai ba na abu. Ni ba nan ce ta kani ba. Zuwa ne in miki magana mai gidanki. Mutane sai sansa suke ta yi, ana ta ihu ana ta cewa ya fito takarar majalisa, shi kuma sai wani zuzzuƙewa yake yi. To ki gaya masa ba ko i ko ni in yi.
To, ka je a zuwansa.
Yi mana. To gani ya za a yi? Duk inda aka gayyace shi ki zuwa, ni zuwa zan yi. Ai ga magana ce ta gaskiya, dama ta sami ina neman ɓarawa da mutane.
Ai ba zai yiwu ba.
Fi sabilillahi ga mutane suna ta zuwa, 'yan siyasan nan suna ta kwaso kuɗaɗe, sai dai in dai mota ce sabuwa sai dai ya gani a gurin su. Duk wata harka mai daɗi, wata sabuwar waya da an yi tallar ta tuntuna ma suna da ita. Mu sai mu ta zama a ƙari. Kullum ina ta gashi aiki na kasa samu, karatun aka bi mu har yanzu ban samu aikin yi ba. Kuma shikenan ga dama ta samu da shi ma zai je ya riƙa ɗebo mu yana babban muna ci, shikenan kuma sai ya nema tuje mana.
Taɓi. Ai ka san kai ma ba zan taɓa cin wannan kuɗaɗen ba saboda ka san mijina mai tsoron Allah ne. Mai gudun haƙƙin al'umma.
Ke kina da matsala, ni ba nan zancen ba ne, ni dai ga abu dai saƙon da nake gaya miki dai, ni ba zai same ni a waya ba. Eh, zan kashe wayata, za mu ci gaba da abun nan, amma dai magana ta gaskiya shine ya je ya harkar nan, idan ba haka ba ina mai tabbatar miki in shi ya janye ni ban janye ba. Ai ba wanda zai iya sai gane cewa ba shi ba ne ke takara, zuwa zan yi je ne a bata.
Oke, saboda ka samun shi a masifa?
Me na masifa? Duk ɓarayin gwamnatin da suke sata su a musu komai ba sai mu dan ci kaɗan. Majalisar jiha ce ba nawa za a samu.
A to ba zai yiwu ba.
To ko ku yi
Dole duniya ta gane ba shi ba ne.
Yanzu dai labarin girki ɗan zuba min ɗan abin nan ɗan zuba.
Labarin girki? To ai baka zo a sa'a ba ai. Tun daga ranar nan ban sake girki a cikin gidan nan ba. Idan ka ga na yi girki ko to yana nan. Idan kuma baya nan bana girki. Balantana ka zo a matsayin shi ne ka anshi abinci ka yi tafiyar ka.
Saboda tsawa baƙin ciki. A haka za mu tura shi majalisar, ni ma ya neman ɗan baƙin ciki abin da zan ci, bare kuma ya je ya ɗebo ba mutane. Kai. Gaskiya akwai matsala.
To kan me yasa ba za ka zo a siffan ka ban ɗau abincin ba ka zo ka ce min shi ne. Ka dinga haɗa ni faɗa da shi.
Ai ke ce sai ki riƙa min ɗan ɗiba yanda yake, sai ki ɗebo min abinci kaɗan. Fi sabilillahi ba ƙoshi nake ba ni, kuma kin san cikin dole sai an mazubi mai yawa. Ga ni ga abokanai na. Shi yasa nake zuwa miki haka.
To yanzu dai an gane ka, sai ka canja wani salon.
To ba na yanzu dai ba girkin.
A babu.
Ga dai saƙo ki gaya masa ko i ko ai mas, eh ni zan yi nan. Waya ce kuma har abada bai same ni a waya ba eh. Shikenan kawai ba na.
Na samu dace.
Alhaji Ali.
Barka da rana.
Barka dai.
Ya hidima.
Alhamdulillah.
Kwana da
Ko.
Ɓata gaba ɗaya al'amura.
To ya za alhamdulillah.
Gashi na ga saƙo yana ta yawo ya cika gari, ko ina fastoci suna yawo. Kai, amma abin ya min daɗi.
Ai yanda ka gansu ni ma haka nake ta ganin su.
Ba Alhaji Ali, kai ko ya saka faɗi haka? Ai mu murna muka yi saboda irin ku a ce nagartattun mutane sun shigo ciki, abin farin ciki ne. Ya kamata dan Allah a ba da himma. Ni ina fata dai wannan abin gaske ne ba abin nan.
To ba za a ce ba da gaske ba ne, amma dai gaskiyar magana ni dai ba wai da ra'ayina aka yi abin ba. To ni har yanzu ji nake abin kamar ba gaskiya, kamar ba mai yiwuwa ba. Saboda ni dai har yanzu ban ji dai ina da ƙarfin ra'ayi akan abin da ake tunani ba.
To kawai ni damuwa ta ɗaya yanzu, kuma abin da na ji mutane suna ta ɗan ƙorafi a kai. Yanzu kamar ka a ce wai ka tashi fitowa sai ka nemi wata jaririyar jam'iyya, abin da za a nemi gundumemiyar jam'iyya wadda saƙo zai nisa.
Ka ga wannan maganar da kake yi ta maganar jam'iyya ko waye da sauransu yana ɗaya daga cikin abin da gaskiya ke damun al'umma. Ba ina magana a kaina ba, ina magana akan kowa wane ne. Ya kamata a ce lokaci yayi da mutane za su hankalta su waye su gane cewa mutum ya kamata su zaɓa ba jam'iyyarsa ba. Dukkanin jam'iyyun nan ba ta sahabbai. Dukkaninsu akwai mutanen kirki, za kuma iya samun mutanen banza. Saboda haka yanda mutane suke cikin wani hali ya kamata a ce su yi duba da irin mutanen da ya kamata su ɗauka a kowane irin matakai, tun daga majalisar jiha, majalisar tarayya, sanatoci da gwamnoni zuwa shugabannin ƙasa. Kuma magana ta gaskiya, gyara tun daga ƙasan nan ya kamata mu soma shi. Amma idan kai la'akari da irin kuɗaɗe tsububu da manya-manyan jam'iyyun suke sakawa, tun daga nan kai ka san cewa babu wanda zai zuba kuɗinsa kuma ya zo ya maka aiki. Ya kamata mu gane haka. So ina magana ne akan a duba, ku duba irin abubuwan da ya kamata a cire maganar jam'iyya. Ba wata jam'iyya da za ka dogara da ita ka ce wai ita ce kake sa rai za ka samu nagartattun mutane. Mutanen ɗaiɗaiku su ne ababen dubawa, ba jam'iyyar da suke ciki ba. So ita jam'iyya kawai wata mataki ne da kawai za ka iya fitowa takara a cikinsa. So ya kamata ku cire wannan tunanin, magana ta gaskiya. Ku kuka san mutanen da kuke rayuwa tare da su kuma kuka san irin nagartarsu. Saboda haka a duk inda suka fito su ya kamata ku ba jam'iyyarsu ba. Idan har za mu ɗauki wannan layin za mu zauna lafiya. Amma maganar wani ya riƙa tunanin wai a'a sai a jam'iyya kaza sannan ɗan takara idan ya fito shine za a iya zaɓen sa, wannan kuskure ne. Mu fa ake mulka kuma sai mu zuba ido a ci gaba da wasu abubuwa. Ba ina magana akan kaina ba ne, ina magana ne akan dukkanin mutumin da ya cancanta. Ba wai akan ni ko wani makamancin wanda ka sani ba. Wannan shine shawara ta gare ka, gaskiyar magana.
Eh, wato gaskiya ka haska min wani duhu da nake ciki. Kuma fa maganar ka tana kan layi yanzu a ma'auni na hankali, in ka kalli maƙudan tsububin kuɗaɗen da suke zubawa su sai wannan fam ɗin. Kai ka san ba mutumin da zai sa wannan kuɗin kuma ya zo don ya wahalta ma. Kuma da fa za mu gane tabbas mutanen kirki mu fito da su komai ƙanƙantar jam'iyya mu tsaya a kansu shi ya kamata. To haka wannan aiki ne da insha Allahu ni ma zan tsaya wajen ci gaba da wayar da kan mutane. Amma dai mu fatan mu dan Allah ka amsa wannan kira, kar kai mana ni ara koma baya.
To gaskiyar magana duk da dai har an kai ni ofishin jam'iyya an sai fom an yi waye da sauransu, har yanzu ni gaskiya zuciyata ba ta aminta ba. Saboda ina ganin ni kaɗai na yi kaɗan da in gyara yanda tsarin tafiyar da wannan sha'anin shugabancin namu yake.
Ai ba a yi haka ba Alhaji, ana taimaka mana a duba halin da al'umma suke ciki. In irin ku mutanen kirki suna ja baya, kullum fa lalatattun su za su zo su ta abin da suka ga dama. Amma a haka in ka daure ka zo Allah yana azurta mu da wasu irin ku, sai ka ga lokaci ɗaya abubuwa sun daidaita.
To Allah dai ya sa mu dace. Zan ƙarasa gurin aikina.
Amma dai a ba da himma don Allah kar a ba mu kunya. Allah ya tabbatar da alkhairi. Wani rabu.
A'a, ba yanzu ba, ban zama ba.
Allah sarki. Ka gan shi ba ruwansa. A ƙasa ma yake yawo abinsa. Irin wa'ancan lalatattun 'yan siyasa kai ka isa ka taɓa ƙasa. Wallahi tara-tara za a yi ma. Sai ka ci ɗan banzan duka.
A'a. Allah ya taimaki honorable.
Suwaiba, ya aka yi?
To amma ai ba nan ka saba tsaya, me yasa baka shiga ciki ba?
A gaskiya ba damar shiga cikin nan yau saboda akwai abubuwa da yawa a kaina gaskiya. Banda muhimmancin ki ma gaskiya da ba za ki gani na zo gidan nan ba yanzu.
Amma yau na so ku zauna ku yi magana da mutanen gida, kuma sai ka ce ba za ka shiga ba?
Kin san saboda harkar nan ta siyasa abubuwa sun yawa, mutane sun min yawa. Dole sai ina ɗan lallaɓewa, in ba haka ba gaskiya gani na zai wahala yanzu.
Amma ka ga yadda kake trending ko a duniya, yadda kake da farin jini, Facebook kai ne, Instagram kai ne, TikTok kai ne, ko ina an baza ka a faɗin duniyan nan?
Suwaiba, ke ce ai biki san haka ba. Ai ni tun na ɗan ƙarami na dama haka nake da farin jini. Yanda ba ki bani labari cewa aka idan aka fita da ni unguwa a lokacin ina yaro sai dai fa tafi filin cigiya da sanarwa mutane ne suke fasin fasin da ni kuma musamman mata. Haka na taso ni dama. To kice biki gane biki da yake barar da garin ki to kuma dai yanzu ga cikin gane.
Ai yanzu na ga alama. Gaskiya kana da farin jini.
Ai barke dai yanzu haka magana da nake miki ta kangon gidanku fa na biyo ta ramin bulo fa na biyo na taho. Saboda idan mutane suka gani sai a samu matsala. Niƙaf fa yanzu nake saka.
Niƙafi.
Sosai.
Niƙafi ai na mata ne.
A to ni dai shi nake saka to in ba shi na saka ba sai an gane ni. Ko kaki ne na tofar ce ake ha honorable daɗi ne haka suke cewa sun gane ni. Shi sa bana abin da shi sa nake saka niƙaf kin ga ba za a gane waye ba. Ki dai a sha ni. So ina ganin dai yanzu abin da ya kamata saboda akwai uzurruka kuma za mu ɗan tafi akwai mutane da suke son za su gana da ni haka za mu ɗan je campaign a yau kin san saboda abubuwa sun turo. Kin san wannan satin za a yi primary election kuma a dama dai kawai cewa ake ta yi irin sai fa kai faɗin nan kin gane ai. So that yanzu zan koma ina ganin ba wani matsala ki bari kawai idan mun abin nan mai waya kawai.
To yanzu mu je a raka ko?
Ah no, no, no. Ai ba na so ne a ganin ai dan wuf zan yi kawai sai in gudu ai.
To shi kenan.
Ki min waya kawai.
Thank you.
Thank you. Bye. Kira ni kawai ki kira ni.
Aha. Wani mutumi baya jin kunyar ƙarya. Wani har in yi kaki wai honorable taki ne. Ah! Ni fa kin ga matsalar shi kenan. Shi ya saka ban sa shi a raina ba. Yanzu yanzu sai ya sambaɗa maka ƙarya.
To ya zami? Wannan abin sai dai addu'a kawai. Ina ga lokacin ka ne yayi. Ka ga jama'a kowa kai kowa kai. Ko ba haka ba, to yanzu kawai addu'a za mu yi duk abin da ya fi alkhairi Allah ya tabbatar mana da shi. Amma ina so ka cire duk wata damuwa da kake a cikin zuciyarka. Addu'a shine mafita insha Allahu.
Amina, kamar yadda kika sani ni rayuwata da tsari nake yin ta. Ba na son wani abu ya shigo min cikin abin da ba ni ne na tsara zan yi shi ba. Ina bin rayuwata ne a sannu a hankali. Kullum ƙoƙari nake na ga na sauke nauyin da yake kaina. Ta ya kuma za a ɗora min nauyin al'umma? Ba na so wani abu ya canza min mu'amalata da mutanen da na saba rayuwa tare da su. Na fara shiga damuwa sosai. Ba na so.
Na san da haka, kana iya ƙoƙarinka ba ka son wannan abun. Allah shi ne kaɗai bar kansa sani. In alkhairi ne Allah ya tabbatar, in kuma ba alkhairi ba ne Allah ya sauya maka da mafi alkhairi. Shi ne kawai addu'ar da za mu dinga yi. Ka yi haƙuri.
Ya Allah, Allah kai ne masanin sirrin zuciyata. Allah ka san wane ne ni. Allah ka san abin da zan iya da wanda ba zan iya ba. Allah ka sa ni a tafarki madaidaici.
Amin ya rabbi samawati. Allah sarki mijina. Mutane suna son ka, amma kai ba ka so. Allah Ubangiji ya tsare min kai. Allah ya kare gabanka da bayanka. Allah Ubangiji ya baka ikon yin adalci da gaskiya da riƙon amana. Idan wannan abin alkhairi ne, Allah ya tabbatar maka da shi. Idan ba alkhairi ba ne, Allah ya maka sauyi da mafi alkhairi. Allah ya zama jigonka. Allah ya shiga lamuranka. Allah ya haskaka dukkanin abin da kake nema. Allah baka ikon yin adalci da gaskiya da riƙon amana.
Ni ce wallahi. Wannan fa. Kamar ma kin sani shi nake ta kira wallahi baya ɗaukan waya. So nake dai kafin dai a samu ɗan kujerar nan dai gaskiya mu zo mu daidaita juna.
Saboda kar fa a zo a samu kujerar nan in zo ina rara gefe.
Kin ji ki dai da wata magana. Dama waye bai sani ba, baki son honorable. Kin ji ki dai da wata magana. To ani tun da na ga baki so tun yaushe na shigar da bayanai. Tun ni ma na shigar da bayanai.
Kar mu fara, kar a zo wannan gurin.
Kaman yaya?
Kar ki ga gidanmu ɗaya, na rantse da Allah zan miki rashin mutunci. Wallahi zan miki rashin, in wasa ma kike ki janye.
Kin ji ki da abun kunya. To tun can dama da ya zo yana son ki, me yasa kika ƙi?
Dan jan aji ne na mata, kuma yanzu na dawo in dawo daidai.
To kin ja ta bare, yanzu honorable ni yake yi ba ke ba. Tun yaushe mun gama magana. Shirye-shiryen biki ake yi. Na ka sai a yi haƙuri. Honorable kam. Na wani.
Ya aka yi san kika san cewa ke yake yi?
To na ga yana bin ki kina mai wulaƙanci tun yaushe na shigar da bayanai.
To amma kuma ai ni yake so ba ke ba.
To ai baya son ki yanzu.
Don haka dan na mai wulakanci wannan jan aji ne na mata, kuma yanzu zan gyara kayana, don haka tun ba a je ko ina ba ki janye lamarin ki.
Kin ji ki da abun kunya daga jan aji ta ɓare. My honorable.
Wannan yarinya me take nufi? Wasa take nufi ko kuma da gaske take yi? Zan yi maganin ki. Dan kin ɓaro aikin da ba za ki iya ɗauka ba wallahi. Cap ɗin. Wannan yarinya ta ma fa raina min hankali fa ko?
Ya dai?
Ya ƙi fitowa.
Ya ƙi fitowa kuma?
Yanzu saboda Allah a haka za a yi a hakan nan. Yanzu maganar primary election ma kenan, to ta yaya za a yi tunda ya ƙi fitowa?
Haka dai za mu ci gaba da haƙuri. Tunda ka riga ka san shi asali dama ba ɗan siyasa ba ne. So haka insha Allahu za mu ci gaba da haƙuri har Allah ya sa mu kai wa gaci. To don haka dole ni ina gani zuwa za mu je mu samu delegate ɗin nan. Mu zauna tare da su. Mu kuma wayar musu da kan cewar ga mu manufar mu, ko ba haka ba. A daure a tsayar da shi a matsayin ɗan takara ya ci wannan primary election ɗin. Domin idan ya ci zai zama ɗan takararmu. So in Allah ya sa muka kai gaci za mu samu abin da muke so.
To in an samu delegate an je an yi magana da su, an yi magana cewar za a tsaya ɗin nan ko kuma sun zaɓe shi. Yanzu so saboda Allah yawon kamfen da yaya za mu je har mu nuna shi?
Ah, wannan ai tun da mu muka ji muka gani, dole mu za mu yi haƙuri mu ci gaba da bibiya al'umma, mu ci gaba da gaya musu wane ne Ali Rabiu Ali. Ka gane? So har Allah ya sa su mutane su za su fahimta, mutane suna son sauyi. Suna son sauyi na alkhairi. So don haka wannan sauyi mu muna da tabbacin cewar in Allah ya so ya yarda sauyi ne na alkhairi. Don haka mu jajirce, in Allah ya yarda Allah zai ba mu nasara.
Wannan al'amari dai ba komai. Tunda mu muka sa kanmu kuma aiki ne na alkhairi, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba.
Yawwa.
Bara na koma.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Honorable.
Barka dai.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah ya bari.
Ai da mu neman ka nake, honorable.
To, me ya faru?
Na ganin cewar ga lokaci yana ta gabatowa, ko in ce ya gabato ma yana ta ƙwaracewa. To shine na ga kuma shiru baka zo an samu an zauna ba.
Yallaɓai, yi bayani, ni ban gane ka ba gaskiya.
Honorable, ba gane ni ba? Ni ne ciyaman na mazaɓa na wannan mazaɓar taka.
To ai ni ban fahimta ba.
To ai shi ne na ce saboda ka san ita wannan ƙaramar hukumar tamu ai muna da mazaɓu guda takwas. Da kuma kowacce tana da ciyaman da kuma delegate delegate ɗinsu. To shi ne muke son ka zo mu ɗan samu zama mu fahimci juna, mu je mu zagaya wa'innan ciyamomin da wannan delegate ɗin, a gansu, a zauna, a ɗan yi alƙawarurrukan da za a iya cika musu, a ɗaukan musu, sannan a ɗan musu ɗan ihsani don mu samu dai a cimma gaci ai.
Mai girma ciyaman, baka samu labarin ta inda aka yi aka gangaro har aka same ni a cikin wannan yanayin ba ne na siyasa? To magana ta gaskiya, ni ba zan yi wannan tsarin ba. Ni ba haka nake ba. Tunda dai wannan harkar ku ce, ku kuka san yadda take. To kai a matsayinka na shugaba, kai ma kana da dama ka ji tsoron Allah.
Da duk waɗanda kake tunanin su a matsayin su masu girma delegate ɗin, a same su a musu bayani su duba cancanta. Su tsayarwa da mutane waɗanda suka dace, waɗanda suka san za su iya musu wakilci har ga Allah, wanda idan Allah ya tsaye da su ranar alkiyama aka tambaye su dalilin da yasa suka tsaye da wane je wakilci al'umma, suna da hujjar da su kare kansu. Kuma su tsayarwa da mutane wanda idan su ma sun zo zaɓe suna da hujjar dangwala masa har ga Allah. Saboda mutane ɗauka suke babu addini a cikin harka ta siyasa, kuma babu yanda za a jagoranci al'umma sai ta siga ta siyasa a yanzu. To tunda ku haka ne, to ya rage naku ku shugabanni ku tsaye da waɗanda suka dace, al'umma kuma su ma su zaɓa. Da haka ni ba kasuwanci na fito ba. Wannan abu da aka kawo na zo ne aiki ne na wahala, ba zan ɗebo kuɗi na da zan sallami iyalina na zo in ɗauka in ba wani ba. Dan me ni za a zaɓe ni? Ni ba fa magana nake akan ni a zaɓe ni ba, a'a. Ku duba mutanen da suka cancanta ku zaɓe su, wanda za su ba da abin da ake nema ga al'umma. Ku duba kuma kun san su, jam'iyyar nan taku ce, a ciki kuke kuma kun san duk waɗanda suka shigo cikinta. Da haka a kowace jam'iyya mutane su duba wanda suka dace zai su zaɓa, wannan shine abin da ya dace, amma ni ba zan iya sa wani zai zaɓe ni ba.
Honorable, ai abin da muke nufi shine ka san ita duk siyasa akwai mutane irin ku da yawa, ai muna haɗuwa da su, ai waɗanda za ka ga mutum bai da ra'ayi a cusa masa a janyo shi yana ja da baya, ana janyo shi ana tirje ana janyo har a samu a zo a cimma gaci. Shi ne abin da muke nufi kenan. Kuma ita wannan harkar siyasa dole tana da tsari da kuma matakai da ake bin su step by step. Saboda haka mu je wa'innan delegate ɗin ba wani tunda ni ka ga yanzu ina chairman na mazaɓarka, ai ba wai tsawwala za a yi ba. Saboda haka ni zan tsaya ma akan komai, mu dai je a same su ne ɗan isani ne da kuma alƙawarurruka kawai za a yi musu shi kenan a yi wannan rabin.
A yallaɓai, akwai uzuri a gabana, kaga wannan matata ce ta aike ni, akwai saƙonta da zan kai mata yanzu kuma tana da buƙatar sa. Wannan abin ni fa ba zan canja daga yanda nake ba. Ku yi abin da ya dace, ku zaɓi mutanen da suka cancanta, ku ji tsoron Allah, ku duba girman Allah, ku duba cancanta. Ba ina maganar a zaɓi Ali Rabi'u Ali a cikin wannan abu ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ya Gali, me yasa kuka mishi haka tunda kun san baya son abin nan?
Amina kenan. Ai mafi akasarin rayuwa za ki ga cewar an hango wa mutum abu na alkhairi wanda shi kuma da farko ba baya kallon wannan abun saboda zai kalli abun bai bai. Don haka ni ina ganin wannan abun ai ba mu ƙoƙarin saka shi a halaka ba.
Shi ya ɗauki abin a halaka. Don tun da aka faɗi wannan abin wallahi baya samun sukuni da kwanciyar hankali, kullum cikin damuwa yake. Ka san shi mutum ne mai gudun duniya, mai gaskiya da riƙon amana. Baya so ya ga ya ci hakkin duk wani ɗan adam a rayuwarsa. Shi yasa yake gudun wannan abin.
Gaskiya ne. To kin ga ma ke ma abin da kika faɗa kenan. Wannan dalilan ya sa muka ga babu wanda ya fi cancanta da ya tsaya takara sai Aliyu. Saboda kullum muna magana 'yan siyasa, 'yan siyasa sun yi abu kaza, sun yi abu kaza. Mu kuma muna gefe illa iyaka mu dinga challenging ɗinsu. Don haka kamata ya yi mu ma mu shiga ciki a dama da mu, ba kamata ya yi mu koma gefe ba. Don haka muka ga cewar to Aliyu shi ne ya fi cancanta da mu tura shi ya je ya karɓo wa al'umma haƙƙinsu. Saboda me? Wa'annan nagartattun abubuwa nasa da kika lissafa. Saboda mun san cewar in Allah ya so ya yarda ba zai zama cikin masu handama da babakere ba da wawaso ko ba haka ba. In Allah ya yarda ina ganin muna kyautata masa zato a tura shi ya karɓo al'umma haƙƙinsu ya ba su. Don haka kin ga shi ya sa muke ganin cewar babu wanda ya cancanta kamar sa.
Wannan gaskiya ne. To ba damuwa, Ubangiji Allah ya ba shi ikon riƙewa. Allah ya taya shi riƙo.
Amin. Amin.
Mu ci gaba da taya shi da addu'a.
To ba komai insha Allah. In ya zo ki ce ina gaishe shi. Gaishe shi.
Kenan na gode, sai da gida.
Assalamu alaikum.
Ya gari?
Lafiya ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya kacaniya da jama'a.
To ga mu nan ana ta faɗi tashi.
Masha Allah.
Maganar honorable mana. Mun haɗu da shi ina ta ƙoƙarin yadda zan wayar masa da kai akan maganar ka san primary election yanzu ya zo. To ina nuna masa tsare-tsaren da ya kamata a bi na maganar delegate.
Ka san akwai tsare-tsare da ake bi a zauna da su kowane ɗan takara su ji irin wanne irin alƙawari zai musu da kuma ya za a yi dai da ɗan kuɗaɗen ne da za a ba su ma dai abin dai a buɗe na magana da za a yi a samu a ga ya tsallake wannan firamare election ya ci. To amma na gaba ɗaya kamar kansa ya kasa wayewa. Shi ne na rasa me yake faruwa haka.
Gaskiya ba zan ɓoye ma ba. A matsayinka na ciyaman ɗin jam'iyya na wannan yanki, a gaskiya shi Ali Rabi'u Ali ba ma shi da ra'ayin wannan takarar. Kusan mu ne waɗanda muka jajirce saboda ganin cancantarsa da irin taimakon da zai wa al'umma, muka dakata da komai muka tsayar da shi akan cewar lallai ya fito ya wannan takara domin cin nasararsa nasara ce ga al'umma. Abin da zan iya gaya ma shine wannan shine muhimmin zuwa na ma wajenka. Idan ka je ka samu delegate ɗin nan, ku yi magana duk da an san cewar su ne kan tsiya, amma ku yi magana da su ta fahimta kan cewar idan har Ali Rabi'u Ali ya cancanta, to su ji tsoron Allah su kuma tsayar da shi a matsayin ɗan takara. Wannan shine kawai abin da zan gaya ma, domin shi mutum ne mai tsoron Allah, baya da ra'ayin siyasa, mu muka tsayar da shi. Mutum ne mai son kyautatawa al'umma. Mun tabbatar da cewar in dai har ya samu ya kai nasara, to al'umma kuwa insha Allah za su ji daɗi.
Wato ban tare numfashinka ba. Shi abin da nake so ku gane, ku wayan masa da kai ya gane. Ita fa siyasa daban, wannan ra'ayin nasa daban. Tunda har ya riga ya amsa zai yi, ya kamata ya zo ya bi tsare-tsarenta da dokokinta da wace hanya ake bi da wanne loko da wanne saƙo ake shiga don a cimma gaci. Shi ake zama a tsara a bi. Amma ba wai wannan ra'ayin nasa ba. Tunda har ya riga ya amsa zai yi mai.
Maganar yi fa tunda har mun jajirce zai yi, amma ni dai abin da zan iya faɗa shine kawai ka sanarwa da 'yan uwanka delegate ɗin nan kawai su ji tsoron Allah. In har ya cancanta su tsayar da shi a matsayin ɗan takara.
Ba matsala.
To shikenan, na gode.
Sai ka ji ni kawai.
To ba damuwa.
Ba komai.